Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar AES, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna tsammanin cewa an kusa a fara amfani da sababbin kuɗin AES ɗin da kuma wasu sauran ci gaba da wannan ƙungiya za ta kawo a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna so su san wasu al'amura dangane da ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da za a samu, wanda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zai kawo a nan gaba. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu wanda ba kowa ne ya sani ba, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to wannan saƙo naka ne, to ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da ƙungiyar AES, wanda wasu da yawa suna ganin cewa wannan ƙungiya a halin yanzu babu abin da take yi a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, haka zalika da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai a yanzu haka wasu daga ciki sun fuskanci abin da wannan ƙungiya take nufi, haka zalika kuma da irin ci gaban da ta kawo a halin yanzu, wanda wasu da yawa suke bayyana cewa muddin babu wannan ƙungiya to waɗannan ƙasashe guda uku ba za su iya aiki ba, domin kuwa wannan ƙungiya ita ce take tafiyar da waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba za mu saka muku wannan cikakken bidiyo, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken rahoton ka saurara.
Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministocin shari'a na ƙasashe uku mambobin ƙungiyar AES da suka hada da Nijar, Mali da Burkina Faso sun fara wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai domin sake duba matsayin waɗannan ƙasashen dangane da kotun hukunta mayya-mayyan laifuka ta duniya CPI. Ministan da ke kula da harkokin cikin gida wato General de Division Mohamed Tumba shine ya jagoranci buɗe zaman taron a matsayinsa na mai riƙon ƙwariyan Prime Minister. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada ta haɗa muna.
Bayan gudanar da babban zaman taro da aka yi a ƙasar ta Mali, babban birnin Bamako, wanda ministoci masu kulawa da harkokin shari'a suka gudanar da shi. Wannan karon ƙasar Nijar ce mai masaukin baƙi, musamman ma babban birnin Yamai. Ministocin shari'a na ƙasashen AES dai sun taru inda za su tattaunawa akan abin da ya shafi harkokin ci gaban ƙasashen nan na AES, fannin tsaro, fannin kulawa da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Wannan dai ministocin dai wannan zaman taron da suka mai da hankali da shi shine kare mutuncin ƙasashen nan na AES. A ranar 6 da watan shekara ta 2024 ne dai Shugabannin ƙasashen nan na AES suka rattaba hannu bisa kan wata yarjejeniya wanda ya shahi kare mutuncin ƙasashen nan AES da ma abin da ya shahi fulɗa kafaɗa da kafaɗa na yaƙi da 'yan ta'adda. A lokacin da yake jawabin nasa, ministan cikin gida General de Division Muhammadu Tumba shine ya jagoranci Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zainab. Ya taɓo batun waɗannan ƙasashen na AES ƙasashe ne wanda suke tamkar ɗan jumma da ɗan jummai, inda ya ƙara da cewa dai waɗannan ƙasashen na AES ƙasashe ne wanda suke gwagwarmaya domin yaƙi da 'yan ta'adda. Inda suka taɓo cewa dai waɗannan ƙasashen sun haɗu sun kori turawa waɗanda suke ci a ƙarƙashin waɗannan ƙasashen, kuma waɗanda ƙoƙarinsu da burinsu su ne na su kawo tashin hankali a cikin waɗannan ƙasashen na AES. Ya taɓo batun wannan kotun da ke kulawa da hukunta manya-manyan laifuffuka na ƙasashen na AES, ya yi ƙoƙari ya aikinsa a kan kafafen yaɗa labarai na ɓangaren ƙasashen waje, kama kafafen yaɗa labarai na RFI, France 24 da TV5 Monde, waɗanda sun zamo aikin da suke yi ba aikin al'ummar ƙasashen Afirka ba ne, aikin nasu su ne su yi ma 'yan ta'adda aiki na su tabbatar da tashin hankali a cikin ƙasashen nan na AES. Ministan dai ya taɓo ya kamata a ce wannan kotun ya yi, musamman ma don kare mutuncin waɗannan ƙasashen nan na AES. A lokacin da yake jawabin nasa, ministan shari'a na ƙasar ta Mali ya yi godiya mai tarin yawa game da hukumomin ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani, da kuma shugaban ƙasar ta Mali Assimi Goita, da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Musamman ma shugabannin ƙasashen nan na AES, ƙoƙarin su, gurin su, kudurin su su ne tabbatar da zaman lafiya, yaƙi da ta'addanci, daidaito tsakanin al'umma da kuma yaƙi da bambanci tsakanin al'umma waɗannan ƙasashen. A taƙaice dai za a iya cewa waɗannan shugabannin ƙasashen na AES gurin su, ƙuduri da kuma alƙiblar da suka sa gaba shine tabbatar da tsaro a cikin wannan yanki. Gwamnan jihar Yamai General Asuman Abdu Haruna shi kuma a lokacin da yake jawabin nasa ya musu gaisuwa mai tarin yawa game da mahalarta taron wanda ya haɗa ministocin shari'a na ƙasashen na AES, inda ya ƙara da cewa dai alƙiblar waɗannan ƙasashen shine fannin tsaro, al'adu da masu sauransu. A ɓangaren dai waɗannan zaman taron da za a gudanar da shi na ministocin ƙasashen na AES a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashen na AES, gurinsu ƙudurinsu shine tabbatar da tsaro a cikin waɗannan ƙasashen, tabbatar da shari'a ingantatta a cikin ƙasashen na AES, hukunta masu manya-manyan laifuffuka, musamman ma waɗanda suka zamanto 'yan gutsuru tsoma waɗanda suke ƙoƙarin kawo tashin hankali a tsakanin ƙasashen nan na AES. Wannan zaman taron zai ɗauka wuni ɗaya cir ana tattaunawa, inda a ƙarshen zaman taron za a yi raskwana ayyuka da ma ci gaban da aka samu wanda ministocin shari'a na ƙasashen AES suka gudanar da wannan zaman taro akan ci gaban tahiyar ƙasashen AES.
Shugabar asusun nan na ceton ƙasa Madam Bura Raki Jarmakwai daga nata ɓangare ta karɓi gudunmuwa daga wajen wakilan hukumar kula da kwangiloli na gwamnati ARCOP da kuma kamfanin sadarwa mai zaman kansa na Airtel Niger a ranar yau din na ofishinta. Ita dai wannan gudunmuwa tamkar kuɗaɗen da suka tattara ne tsawon watanni 3 suka je suka mika ma asusun ire-iren kuɗaɗen da suke cire ma jama'a waɗanda ko kuma kamfanoni waɗanda ya kasance sun samu kwangiloli daga wannan wuri zuwa wancan. Ga ƙarin bayanin da wakilan waɗannan ma'aikatu suka yi wa abokan aikin yan jarida jim kaɗan bayan sun mika ma hukumar ta asusun ceton ƙasa waɗannan kuɗaɗe.
Mu mun zo nan da ƙungiya mai kula da duka ka'idoji wanda duk kasuwoyin gwamnati ita ce tsatsai da su. Kuma wanga biki da muka zo, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, mun zo mu kawo gudunmuwanmu yadda ordonnance ta gwamnati ta aza kishi 10% na redevance da ARCOP ta huɗu ta yi collecte za a ba da. Insha Allah wannan shine ya kawo yau wagga babban hukuma da ke kula da wannan fond ɗin, ana ce mata SSP, tare da manyan ta gasu muna tare da su. Kuɗi na wata 3, juin, juillet, août, miliyan 155 da jaka 400 da yanka.
Musamman abin da ya kawo nan kuma wanga tahiya da ake ita ma contribution ya ARCOP ce yadda magabata suka hango.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Insha Allah mun kawo gudunmuwa, sai dai mu ta fatan Allah ya kawo lahiya cikin ƙasa, Allah ya ƙara ma mu kuzari.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace a ce a yanzu haka an samu wasu ci gaba a waɗannan ƙasashen AES ɗin.
Ina kula da distribution da acquisition na.
Wanda mutane da yawa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa sun ga amfanin wannan ƙungiya, domin da ba don ita ba, ba lallai a samu ci gaban da aka samu a halin yanzu ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar zai san cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya zamto jajirtaccen shugaba, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa har yanzu ba a samu irin al'amuran da aka samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba wanda za a ce na tarzoma ne tun bayan juyin mulkin da aka yi, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa a lokacin mulkin farar hula an fi tarzoma, haka zalika kuma ƙasa ba ta samu ci gaba ba. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna alfahari da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ba don komai ba illa waɗannan ƙasashe su ne suke ba wa wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar gudunmawa wajen ganin cewa ta ci gaba, sakamakon haɗakar da aka yi a tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan haɗin kan, kuma kowa yana fatan alkhairi dangane da haɗin kan, domin kuwa duk wanda ya kasance ɗan ƙasa na gari kuma wanda yake kishin ƙasa dole ne ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin cewa ci gaba yake kasancewa a ƙasarsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin? Haka zalika wanne fata za ka yi dangane da wannan ƙungiya ta AES, kuma kana ganin cewa wanne ci gaba za a samu nan da wasu 'yan shekaru a wannan ƙungiya da kuma waɗannan ƙasashe, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna fatan alkhairi dangane da haka? Haka zalika kuma suna bayyana cewa tabbas wannan ƙungiya in dai tana raye, to waɗannan ƙasashe za su ba wa mutane mamaki, domin kuwa za a samu ci gaban da za a ringa alfahari da shi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.